Alaikum masu kallon mu. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu mai suna Ado da Kwalliya. Suna na Surayya Aminu.
Shirin Ado da Kwalliya, kamar yadda kuka sani, yana kawo muku abubuwan da ya shafi kwalliya da ɗinkakkun kaya masu kyau. Ni ne naku Abdul Zada.
A cikin shirin namu akwai abubuwan burgewa, tattaunawa da mutane, salo iri daban-daban. Ku kasance tare da mu.
To Malama Surayya, muna ta magana akan abubuwan yayi na zamani. To me ma za ki iya gaya wa masu kallon mu akan shi wannan yayi da kuma zamani?
Eh to, ana an ka tambaye ni me ake nufi da hakan, zan ce yayi wani abu ne wanda yake tafiya da zamani. Kamar misali mu ne yayi, mu ne zamani. Kamar misali yanzu ka kai kyau, yanzu wani yana fita zai ce kana wankan kan nan zai.
To jama'a masu kallon mu, kun dai je abin da abokiyar aiki na ta faɗa, amma duk da haka bari mu je mu ga me ake yayi yanzu da idonmu.
P-cap ko hana sallah da Hausa. P-cap yana ba da kariya daga zafin rana da kuma rage ƙura da ka iya samun fuska ko ido a nan take. A lokacin hunturu kuma yana ba da gudunmawa mai yawa wajen samar da ɗumi ga kai da kuma abin da ya shafi fatar fuska. P-cap wani launi ne na hula wanda mata da maza suke amfani da shi a wannan lokacin. An fi ganin shi akan maza. P-cap dai ya samu asali ne daga Turawa, suna sakawa a kansu don kare idonsu daga hasken rana. Amma a wannan zamanin a yanzu an fi sakawa don kwalliya. Ana iya samun P-cap a kowane ɓangare na duniya don abu ne da ya suna kuma ana iya sakawa. Yana zuwa da kaloli daban-daban daga kamfani daban-daban a faɗin duniya, kuma yana ɗaya daga cikin abin da ake yayi yanzu. Ɗan kunne da sarƙa. Kayan ado irin su sarƙa, ɗan kunne, awarwaro da zobe. Idan ana maganan kwalliya da ado, dole a sako ɗan kunne da danginsu, saboda ado baya cika sai da su. Amfanin ɗan kunne ga 'ya mace yasa ana haifanta ake huda mata kunne, wasu matan kafin a yi suna, kuma wannan ya samo asali ne tun iyaye da kakanni. Ɗan kunne dai yana ƙara wa mace kyau da kuma nuna ta a matsayinta na 'ya mace. Yawancin ɗan kunnayen da ake yayi yanzu yana zuwa ne da abin hannu, wato awarwaro da sarƙa da kuma zobe. Yana iya kasancewa na gwal ne ko na azurfa ko kuma fashion ko kuma wani ƙarfen na daban. Ɗan kunne da su sarƙa na fito da kwalliyan 'ya mace, musamman idan aka yi shigan gargajiya, wato ko atamfa ko les ko wani abun. Kullum a cikin yayinsa ake kuma ba za a daina ba don an daɗe ana yi. Suna zuwa iri daban-daban, akwai masu tsawo, wato wanda suke yawo a jikin kunne, da gajeru masu zama a kan kunne wanda aka fi sani da barima.
Barkanmu da dawowa. Masu kallon mu, kamar kullum yau fa ta canza zani. Muna ɗauke da babban baƙuwa. Kuma baƙuwan nan ba kowa bace face, amma dai kan cika ku da surutu. Bari in koma gurin abokin aiki na domin in san wane ne ma wannan baƙuwan.
To masu kallon mu, baƙuwar tamu ita ce Khadija Muhammad Labaran, wacce kowa ya sani ta yi fice a wajen ɗinkin mata da amare gaba ɗaya. Kan na cika ku da surutu, bari mu je mu ji daga bakinta me take tafe da shi a wannan satin.
Na je makarantar koyon ɗinki tun ina university. Na je makarantar koyon ɗinki, to amma sai abin bai yiwu ba saboda ina makaranta ina koyon ɗinki, sai ban wani mai da hankali na koya sosai ba. Sai bayan na gama makaranta, na je law school, na dawo, sai na ƙara komawa Abuja, sai na je Kati Anthony na koyi ɗinki again, na dawo. To a lokacin ina yin service. To wannan ɗan kuɗin da kake ɗan samu da 3000 ɗin na service ɗin nan, shi na dinga haɗawa, na dinga haɗawa har na siya keke, har na samu na buɗe shago, har Allah ya kawo mu inda muke yau. Gaskiya alhamdulillah, first abin da na farko da zan fara cewa, saboda akalla dai a Kano, ba ma a Kano ba kaɗai, in aka kira sunanmu, na san in aka tara kamar mutane 20 a waje, na san 10 ko 12 ko 13 za su san mu. Za su san me muke, kuma za ka ji sun faɗi positive abu a kanmu. So ba zan ce we are fully successful ba, amma dai muna dai kan hanyar ladder ɗin success insha Allah. Ina da interest in fashion, ina da son in ga abu ya yi kalkal a jikin mutum, mutum ya fito ya yi kyau, ya sa kaya ya yi kyau. To gaskiya interest ɗina da passion ɗina is about fashion. Shi yasa na zaɓi wannan sana'ar. Ɗinki babbar sana'a ce gaskiya, barin ma a arewa, saboda kayan mu kenan. Ba kamar su 'yan kudu ba da zaka ga suna sa riga da wando, suna saka doguwar riga, suna sa short riga. To mu nan al'adar mu ce ta Hausawa saka atamfa da leshi. To kaga abin da shi mutane suke using a waje, kaga ai business ɗin wannan abin ba zai taɓa running down ba, kuma ba za a yi losing ɗin shi ba, because shi muke sakawa, kayan mu ne. Amma inda kama a ce su riga da wandon nan da su ɗan short white ɗin nan muke sakawa, to ba lallai ya karɓi kamar yadda ya karɓa a arewan nan yanzu ba, saboda ba a ɗinkawa. Amma shi atamfa da leshi in dai ka siya sai ka ɗinka. Shi wayancan kuma zaka iya order daga ƙasar waje, daga ko ina zaka iya order ya ƙaraso maka. Wannan kuma dole sai an ɗinka maka. Sana'ar ɗinki gaskiya nan da shekara 5 zai bunƙasa ne, because ko a yanzu yanda muke a da ba haka ake a yanzu ba. A da zaka ga yawanci shagon tela ne zaka kai ɗinki, wani lokacin ba sai ka zauna an ɗinka maka. Amma a yanzu kuma ya zo to the stage da ma fashion houses, an bubbuɗe fashion houses da yawa, da in ka kai ɗinki babu ɓata lokaci, babu sai ka yi zauna ka jira, babu surutu, ba waye, za ka karɓi kayanka ka kai tafiyanka. Sannan waɗanda ba su buɗe fashion house ɗin ba su ma kuma za su zo su buɗe fashion house ɗin again. So kaga bunƙasa za a ƙara yi a business ɗin, kuma za a ƙara kawo ci gaba a cikin sana'ar. Mun fi ƙwarewa a ɗinkin harkar kayan zuwa wajen biki, kamar na amarya haka, ko na ƙawayen amarya, ko maman amarya za ta je biki. Amma mukan yi ragowar ɗinkunan su ma su na ɗan normal wanda za mutum zai sa a gida, ko wani mutum zai ɗan fita unguwa, shi ma mukan yi, amma gaskiya mun fi choosing na harkan wajen biki ɗin. Akwai wani lokaci da nake da kayayyaki da yawa a ƙasa na kwastomomi da za a ɗinka kuma za su karɓa. Wallahi kawai na tashi rana ɗaya teloli na duka ba sa nan. In na kira wannan sai ya bani excuse ɗin wallahi shi ya samu aiki a wani wajen. In na kira wannan sai ya bani excuse ɗin shi sun yi tafiya ne tare da 'yan gidansu baya nan, to ga kaya kuma a ƙasa. To haka dai na yi wajen sati ɗaya, saboda ba zai yiwu kawai ka ɗauko sabon tela out of nowhere ka zo ka bashi kayan customer ba. Dole sai ka yi training ɗin shi, kuma training ɗin nan sai mun yi aƙalla wata ɗaya muna training ɗin tela kafin mu fara bashi kayan customer. Na tashi rana ɗaya babu tela ko ɗaya, Ga kaya a ƙasa, ga shi ni ma a lokacin bani da lafiya, ba wani ƙarfin jiki nake ji ba da zan zo in yi aiki. Wallahi tsuguna kawai ne na sa hannu a kana sheƙa kuka na. Ne kuka, ne kuka, ne kuka. Sannan kuma daga baya na tashi ne addu'a. To sai ta cikin rufin asirin Ubangiji kuma yayata ta bani shawara, ta ce min ai abin da zan yi, ragowan telolina na da da na taɓa aiki da su, su zan kira su zo su yi min tsilli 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 tsilli, su ɗan yi ɗinka min a ƙarasa wannan wanda yake ƙasa. Business ɗinmu gaskiya yanzu mun bunƙasa again a cikinsa, saboda mun yi including ma har da fashion academy. Muna da makaranta da muke koyar da ɗalibai, kuma mun ɗauki ɗalibai kamar more than 50 ma haka gaskiya. Mun samu mun yi reaching wajejina da yawa gaskiya. Kaga muna da kwastomomi a America, muna da kwastomomi a Paris, muna da kwastomomi a Ingila ma. Mun yi wa mutane ɗinki mun aika musu nan. To kaga ai business ɗin ya samu karɓuwa ta nan ɓangaren gaskiya. We have reached that stage.
Barkanmu da dawowa masu kallon mu. Har ila yau bari mu sake garzayawa gurin bakon namu domin mu ga wani irin kaya ne ma take ɗaukan mana da shi.
Kai, Hajiya Surayya, kin ga abin da na gani kuwa?
Na gani, na ga me ka gani.
Kai, ai ni ban so ma a daina nuna mana.
Na san wannan dressing ɗin ka gani mai hannun na haka wanda yake da ɗan wani farin, ba stone ba, wani farin, kasan telolin su suka san sunan abu.
To amma duk da haka ke wannan kika gani, kin san wanne na gani? Ina wani mai dan flower blue a nan ɗin shi.
Eh.
Wallahi yayi kyau sosai. Sai sa abin da mata suke tsoro zuwa event. So in za su je event, abin farko da yake zuwa ransu ya za su yi kyau, su fi ma kowa kyau.
kayan da za su Sosai.
To ina tunanin in dai kina son ki je event, zan baki shawara, Hajiya Surayya, ki je wajen wannan hajiya.
Gaskiya ta yi ƙoƙari sosai fiye da yadda nake tunani. Amma dai ba ma wannan ba. Yanzu za mu koma gare ta saboda na san ba za ta rasa abin da za ta gaya mana ba.
Abin da na ji daɗinsa a ɓangaren sana'a nan gaskiya is sana'an nan ta koya min haƙuri. Da ba ni da shi. Da in mutum ya min abu sai na rama. Duk yanda za a ga na rama sai na rama. To amma da na fara sana'ar tawa sai mutane suna zuwa suna yi min abu ina shanyewa. A wani lokacin ma staff ɗinka ne zai maka, wani lokacin tela ne zai maka, wani lokacin customers ne za su maka, wani lokacin ka je siyan kayan ɗinki ne ma wani zai yi maka abu. To a haka a hankali a hankali tun ina wannan dagewa sai na rama ɗin, sai na rama ɗin, sai na ga kuma a kaɗan kaɗan patience ya zo mun. To sai na ga business ɗin nan ya bani wani kamar maturity haka zan ce, ko maturity da patience a tattare da. To gaskiya na ji daɗin hakan because ya gyara min mu'amala ta da mutane da yawa.
Abubuwan da ya kamata da wanda bai kamata ba lokacin yin kwalliya. Ana son kowa ya kasance duk abin da za ka sa ya zama yana a wanke, babu datti a jikinsa. Kar mutum ya yi yawo da kayan datti, ko riga, ko wando, ko zani, ko mayafi, ko takalmi. An fi so komai ya kasance da tsaftarsa.
To masu kallon mu, babban abokin aikinmu wato lokaci ya zo ƙarshe na wannan makon. Amma ku ci gaba da kallon shiri na Ado da Kwalliya.